أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala a irin wannan rana ta Juma'a 29 ga watan Sha'aban, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443, wacce ta yi daidai da 1 ga watan 4 na miladiya 2022. Cikin salati da tasalimi da muke karantawa a cikin wannan littafi na diwani, munasaba da watan Ramadan, watan Alƙur'ani, watan tsantsan rahama ta Ubangiji. To muna duba wannan littafi na diwani na Maulana Shehul Islami cikin yaban da yawa manzan Allah da kirari da salati da tasalimi. Kuma kamar yadda darasussuka suka gabata, muna duba salatai da tasalimi da Shehu Ibrahim ya kawo cikin wannan littafi, saboda ya yawaita salatin manzan Allah a ciki, kuma ya faɗa abubuwa da yawa da ya samu, sai ce da salatin annabi na samu, da soyayyar manzan Allah na samu. Yana faɗa alaihi salatu lillahi summa salamuhu bi kasarati taslimi alal Mustafa fukutu. Yana tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah, da yawaita salati na taslimi ga manzan Allah na fifita. To shi yasa muka duba waɗannan salatai da yayi a ciki, muka ɗebo su, muke karanto su, muke jin irin tawassali da yayi da su. A cikin diwani na ɗaya, inda ya kawo alaihi salatu lahi summa salamu guri ɗaya ne, amma ba fa iya salatan kenan ba. A cikin kafiyoyin kusan dukkansu ko ina yayi salati, dan yana cewa salatun wa taslimun, wannan ba mu duba shi ba, shi ma kuma za a zo ya musu duba na tsanaki, saboda idan ya ce salatun wa taslimun alaman samad bihi mu'addimin adnani ru'usul gadarifi, kaga nan ma salati ne taslimi. Amma duban da muka yi yo alaihi salatu llahi summa salamu muka duba a cikin diwani na farko. To saboda haka akwai wato kafiyoyi guda 27, dukkansu akwai salatai a ciki, salatun wa taslimun da makamantan irin wannan. Saboda haka za mu zo mu ilhaƙin su insha Allah a ciki. Kamar yadda ya kasance, kafin mu fassara waɗannan salatai da taslimai da ya yi da irin addu'ar da ya a ciki, muka rerawa, saboda rerawa ɗin yana cewa madaddari inshadi la ahmada wali insha, aya kai faɗa yi alayhi salatu lillahi wa salamu madaddari inshadi li ahmada wali insha. Ni har abada ba rerawa ta ɗin nan annabi nake wa rerawa, yabo kenan, kuma annabi nake wa insha'i na salati da salimi da yabo. Saboda haka za mu rera abin da ya sauwaka kuma mu fassara gwargwadon abin da ya sauwaka. Alaihi salatullahi thumma salamuhu li Rasulallahi kullu sana'i.
Allah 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 alaihi salatullahi thumma salamuhu lirdi Rasulallahi kullu sana'i.
Allah
Allah
Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahi بشر من رمى ذلك سفيه وصفة شباته باسم فاعل ليس بشبه المصطفى غير عينه.
Allah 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 alaihi salatullahi thumma salamuhu lirdi Rasulallahi kullu sana'i. Allah
محمد لم يعرفه غير إلهه يعرف جميع الكون أنا أم لكونه.
Allah الله الله.
غاب فيه الحق وهو منكر.
الله الله.
سر لا يريب بقدسه.
الله الله. عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل سناء. الله.
محمد شمس الحق فضلا وشهرة.
الله.
والعالم المعروف عين تنزه.
الله.
جمالات هذا الكون تدري محمد.
الله الله.
والأعجام من بعد قربه.
الله الله. عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل سناء. الله.
كان معروفا لدى كل عاقل.
الله.
عرف المختار إلا بنفسه.
الله.
أتانا مرسلا وهو رحمة.
الله.
مولى الخلق آب بخلقه.
الله الله. عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل سناء. الله.
كان رب العرش وهو مبارز وقربه قربا يهال لجنس.
الله الله. عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل سناء. الله.
وما والد الرحمن وهو أبيد وجل إلهي ليس شيء كمثله.
الله الله. عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل سناء. الله.
ولكن على الخلق فضلا ورتبة محمد ذاك العبد دون مشاء.
الله الله. عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل سناء. الله.
لذا تام قلبي قد سلوت لهبه جميع أحبائي وزادوا لك.
الله الله. عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل سناء. الله.
ما شاق قلبي الغيد ما الغيد بل سراب لدى الأمين المنى.
الله الله. عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل سناء. الله.
وصليت على الليلة وميلا وجندمي بجاه أمين الله بالمنى.
الله الله. عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل سناء. الله.
حبيبي وخمر جرى صوت مديه وذلك حسيني وجيشي لنفسي.
الله الله. عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل سناء. الله.
كفاني افتخارا في حياتي وبعدها بأن نبي المصطفى خير الرسل.
الله الله. عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل سناء. الله.
وإني عبيد الله أتلو كتابه وذلك فخر أي بارك أدلي.
الله. عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل سناء. الله.
وإني وإن كنت
أخير زمانه لأرجو بشارة الأمين لسانه.
الله الله عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل سناء الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء
الله. الله. عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل سناء الله.
سيأتي زمان لا تزال وأمتي وما كان في عيسى طلوع لحزبه.
الله عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل سناء الله.
سيأتي زمان لا تزال وأمتي وما قال في عيسى سلو لحزبه.
عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل سناء الله.
سيأتي زمان لا يزال وأمتي وما قال في عيسى سلو لحزبه.
عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل سناء الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
آمين. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تراجينا إلى ما تخصصا.
ويا ربي فسلم بي وحزبي صراطه ولو كان كبض الجمر في كبو نهجه.
آمين. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تراكينا إلى ما تخصصا.
عليه صلاة الحق بكل لعبة مع آل وأصحابه والمقتدي به.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تراكينا إلى ما تخصصا.
To alhamdulillah an rera. Za mu duba kuma salatan da ya kawo ciki. Sai dai ga wani baiti yana cewa sayati zamanin. Na ce la tazalu la tazalu sau biyu, kuma na ce la yazalu. Kamar yadda a ciki yake a cikin nusukoki mashahurai irin namu, la yazalu ne asali. Amma shi hadisin la tazalu ummati ko suka yi takadiri a kai. Wallahu alam. Shi sa ka ji na karanta da siga biyu. Za mu ci gaba da duba salatai da Shehul Islam a cikin waɗannan diwanai nasa da ya guda takwas wanda aka tattaro su. A jiya idan ba a manta ba, muna da cikin diwani na biyu har yanzu salatan da ya kawo a cikinsu. Diwani nan na biyu shine mai suna Ikisirin Sa'adati fi Madai Sayyidis Sadati, wato sinadarin arzuka, ba wai arziki ba, domin ba sa'adati kawai kace ba, sa'adati arzuka. Ta ina? Fi madai sayyidis sadati, a cikin yaban nan na shugaban shugabanni sallallahu alaihi wasallam. To a ciki a harfu zai inda ya karkare da cewa alaihi salatu lillahi summa salamuhu biha yustafa man jaba nahwil mafauza. Jiya kan sa kwana ya ce da wannan salati da taslimi da nake wa manzo Allah, albarkacin salatin annabi da taslimin manzo Allah, da shine yustafa ake zabar man jaba nahawi, shine man jabal mafauza, shine ita ya takadirin ya ta'kirin mafa'ulin salama. Man jabal mafawiza, wanda duk ya yanke wa jazza Wato dajijjika kenan. Tafiya daga Najeriya zuwa ƙasar Senegal zuwa Kaulaha wajen kilomita 4,000 ne, wajen kilomita 4,000 ne da wani abu. Daga inda aka yi Shehul Islam kuma zuwa rawar manzo Allah kilomita 9,000 ne. To saboda haka wanda ya ƙoƙari daga Najeriya ne ko daga Ghana ne ko daga Cameroon ne ko daga Chad ko daga ina yake ya tafi ziyara ta, to Allah zai zaɓe shi ya zama na daban a cikin bayin Allah. Kuma haka abin yake. Sabu qawmun khiyarun umulukun fil anani. To je a wannan baiti mai kwana wanda yana da ma'anoni da dama, ma'anarsa dai ta farko tafiya ziyara ta Shaykhul Islam, tafi wato ma'ana kuma ta wato ƙasa da haka a duk inda yake harakatu ne na jaddada ayyukan da ya, domin ayyukan da ya aiki ne na ƙarrarar da sunnar manzan Allah, ɗabbaka sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To a nan daga nan a baiti na gaba a cikin diwana kafiya na zayun, harafi na zayun, yana alayhi salatullahi thumma salamuhu ma'al ali wal ashabi ma dumtu ajiza. Tsiran Allah da amincin Allah ya ƙara tabbata ga manzan Allah. Ma'al ali dama mun sha gaya maka kullum abinda muke maimaitawa, babu wanda ya zo koya mana ƙauna ahli bait rasulullahi, domin jagoran nan namu kullum a cikin hidimar da yake yi a janibin sayyidul wujudi, in zai rufe ma sai ce ma ma'al ali, tare da alayen manzan Allah, wal ashabi, a shigar da sabon annabi cikin salatin. Ma dumtu ajiza, kaman ka tambaye shawar islam ne shi kaman adadin kwana nawa, ya ce ma dumtu ajiza, matukan na dawoma gajiyayye. Ai ba gajiyayye ne, tunda shi bawan Allah ne gajiyayye ne, Allah ne kadir. Shi ne ma dumtu ajizan, matukan na dawoma a ainihin wato gajiya. To a cikin huruful hijaiya daga ra'un zayyun sai sinun. To a cikin sinun Shehul Islam a ƙarshen ta salatul fatima gaba ɗaya ya karanta, kamar yadda a cikin manasiku a harafin zai ya kawo jawharatul kamali a waƙe. To saboda haka Shehul Islam a cikin harafin sini salatul fati ya waƙe gaba ɗaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ita yi waƙi a ciki gaba ɗaya. To mun karanta ta kenan a karance. Alayhi salatu lillahi summa salamu. Yanzu ya shiga cikin harfu shin, harfu shini. A cikin harfu shin ya kawo salati alayhi salatu rabbihi haqqa qadrihi. Wato nan ma sai ya tawassali da sirrin cikin salatul fati, domin ita salatul fati sirrin ta haqqa qadrihi wa miqdarihi ɗin nan. Wato Allah ya manzan Allah salati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Allah kai salati a bisa shugaban mu Annabi Muhammadu, al-fatihi lima ughliqa, wanda ya buɗe abin da yake a kulle. A me a kulle kuwa? Allah ne ce kuntu kanzan lam ura, ni taska ce da ba a san ba, da na so a san sai na kage haske daga haske na, da wannan hasken aka san ni. Kaga kenan sayyidul wujudi shine Fathul agalaq, mabudin kulle kulle. Muhammad al-Fatih kenan, lima ugulika, ga abin da aka kulle, duk abin da yake ba Allah ba, to da Allah ya kulle abin kuma ya buɗe shi da manzon Allah. Al-Fatih lima ugulika wal khatimi lima sabaqa, kuma annabi maciki ne ga abin da ya rigaya. Abin da ya rigaya ɗin nan annabawa, manzanni, annabi sai ya zama cikamakin annabawa, khatimin nabiyina wa imamil mursalin. Ma kana Muhammadun aba ahadin rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyina, inja Allah, shine khatimi lima sabaqa. Sai yanzu dai sunan na manzan Allah ne, tunda an ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, al-Fati sunan manzan Allah ne, wal Fati sunan manzan Allah ne, wato dibaki ne, al-Fati al-Khatim, mai buɗi kuma maciki, shine wanda ya buɗe kuma shine ya cika. Khatim lima sabaqa nasirul haqqi, shi dai wanda nake wa salatin nan nasirul haqqi, mai taimakon gaskiya ne, bil haqqi da gaske, ya taimaki addinin Allah tukuru, ko mai taimakon addinin Allah ne da Alƙur'ani, ko mai taimakon hanyar Allah da addinin Allah da Alƙur'ani, nasir al-haqqi bil haqqi. Sannan wal hadi ila siratikal mustaqim, mai shiryawa ne zuwa tafarkinka tsayayyen tafarki, Shi manzo Allah, Allah ya ce wa innaka latahdi, kai kake shiryawa ya Rasulullah. In ya ce cewa wala ka shirya da innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, wannan a haƙƙin Abi Talib aka wannan saboda a nuna wa al'umman musulmai masu manzo Allah idan ka zo da shiriya da gaskiya ta kowa ce wadda Allah ya so ya shirya.
Na'am.
Amma asalin shiryarwa manzo Allah yana korawa sai Allah ya karɓa. Shi manzo Allah shi ke kaiwa Allah halitta. Kai kira ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka, isar da abin da aka saukan maka, manzon Allah kenan. Ko da'iyan ila Allah, shi manzo Allah mai kira ne zuwa ga Allah, shine yake cewa azo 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 ga yanda lamarin Allah yake. Shine wala hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi, salatin ya tabbata ga alayensa haqqa qadrihi, mafi haƙiƙanin matsayinsa a gurin Allah, wa miqdarihi, da gwargwadon nauyin darajarsa. Wa ba wanda ya san gwargwadon nauyin darajar manzo Allah a gurin Allah sai Allah ba, wa miqdarihi al-azim. To a nan shine zaka ga Shaykhul Islam yana yawan tawassuli da wannan haqqa qadrihi, ya ce alayhi salatu rabbih, salatu ubangijinsa ya tabbata gare shi, haqqa qadrihi, mafi haƙiƙanin gwargwadon kimarsa. To wannan da ya kasa ya ce biha haythu ma alqal amin al ali basha, da wannan salatin ne a duk lokacin da na game da manzan Allah ina fata annabi yayi farin ciki ya bishasha, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi farin ciki yayi bishasha ya saka mun fuska sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Biha haythu ma alqal amin al ali basha, da darajar wannan salati duk lokacin da na game da annabi a rubuya ko a fili ko a barzak ko a ina, inda maganar ganin manzo Allah mataki mataki ne. Mu dai mun riga mun karanta ra'aytu rasulullahi na ra'aytu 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 da bil hajji ɗin nan da sauran irin makamancin wannan. To duk lokacin da na game da sayyidul wujudi basha sai yayi sai ya bishasha, ma'ana ya ji daɗi manzo Allah ya saki fuska ya ji daɗi, annabi yana jin daɗin salati da salimi da nake fata na kenan, ko ma a gaya ma an tabbatar da haka gwargwadon yadda ka fahimta. Sai ina a shinun ɗin kuma ya ce alaihi salatu rabbi haka ƙadirihi, salatun ubangijinsa ya tabbata a gare shi mafi haƙiƙan nan gwargwadon darajarsa shi manzan Allah ɗin. Madaddahari min abdin khadimin lahu hasha, madaddahari min abdin khadimin lahu hasha, matuƙar zamani daga bawa mai hidima wanda yake farin ciki da manzan Allah. Khadimun lahu hasha, wato khadimin manzan Allah, wato lahu hasha, wato farin ciki ya tabbata gare shi. Hasha wato farin ciki kenan. Alayhi salatullahi thumma salamuhu salatan tuzinu al-abda wa dirsa wan naqsha. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, salatan, salatin da zai kasance halin kasancewar salatin tuzinu al-abda, wanda za ta ƙawatar da bawa. Wato idan mutum ya ci gaba da salati yana salati sai jamalarsa ta koma salatin. Idan za a ga wani da an ce kai wani kullum keji yake salati ne, to haka salatin yake yi. In salatin ya kai salatin ma ana kaiwa inda abincin ma sai dai ka ci dan sha'awa kullum, amma ba da yunwa ba. In salatin ya kai salatin, abin shan ma sai dai ka sha dan sha'awa, amma ba dan buƙatar kishirwa ba. Ana samun wannan karamomi na salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wacce salatan tuzinu al'abda, wannan salati wanda zai ƙawata wannan bawa, wa tirsa, salatin idan na rubuta shi a jikin takarda, takardar ta zama mai tsada sai sayanta ake yi, wato takardar da aka rubuta salatin manzon Allah kenan. Wannan yabo, wannan kasha, salatin da za ta ƙawata na kashu. Har yanzu dai yana cikin shinun din, harfu shine yana ala durratul bayda ya azaka salati, mafi tsarkin salatin manzan Allah, mafi tsarkin salatin Allah ya tabbata ala durratul bayda. Ad-durratul bayda shine manzan Allah. Ad-durratul bayda lu'lu anya fara, lu'lu anya fara shine sayyidul wujudi. Salatan halin kasancewarsa salati ne wata saliman da Aminci tubiqu lanal ghadasha, wadda za ta haska mana al-ghadasha duhu. Salatin ya zama ya haska mana duhu, wato shi salatin ya zama haske kenan, salatin ya zama haske, wato tudiqu lanal gadasha. Shi gadashu ana nufin azzalam, duhu shine algadashu, kamar ba shi ce dindin. Allah ya ambaci gadashu a cikin Alqur'ani inda yake cewa a antum ashaddu khalqan am sama, shin ku ne kuka fi tsananin wahalar halitta? Shi ko Allah ba abin da yake da wahala a wurinsa. Ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida, da tashin ku da halittar ku bai kasance ba sai kamar rai ɗaya kawai. Saboda inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. To ga shi ɗin nan Allah yake gaya halitta, a antum ashaddu khalqan, kafirai ke gayawa, shin ku ne kuka gagara, ku ne mafiya wahalar halitta, amis sama ko sama? Kai dai ka san sama za ta fi dan adam. In a kaddara ne a ce akwai aiki mai wuya, to aikin sama, tunda Allah ta sama ya faro ba ta kasa ba, amma babu wani abu mai wahala a gurin Allah, ba abin da ya gagara Allah. Sai ce amis sama banaha, Allah ya halitta sama ya gina ta, rafa'a samkaha, ya daga da farfanta, fasawaha, ya daidaita ta, wa qadasha laila, kaga ka tasha kenan, ya duhuntar da daranta, wa akhraja buhaha, kuma ya fitar da hasken hantsinta. Wato gada shi don wannan luga, saboda shi wannan littafi na Sheikh Ibrahim, idan ma littattafan luga kake so ka duba, duba diwanin, akwai luga a ciki, luga ce tsantsa a ciki. Allah ya saka shi ma Sani Kafanga yana cewa duk littafin da aka rubuta na malamai muna dubawa mu ci abinci a ciki, ma'ana mu ci gyara ciki, amma mun duba naka babu gyara ciki. Yace halara ce take baje min harufa sai wanda na zaɓa. To shi ko shi Sani Kafanga yana daga cikin ashiyukul arba'a ɗin nan, ko an ƙara tafi shida ko an ƙara tafi bakwai zuwa takwas mashahurai a nan Kano, waɗanda suka zama sahabban Shehu Ibrahim as-sabiquna al-awwaluna, wanda an ce shi ma da yake duba cikin diwanin Shehu ɗin akwai lugar da Shehu Ibrahim ya kawo ta cikin diwani, sai da Shehu ma Sani Kafanga ya nemi fassararta a bisa ƙaulin da muka ji, inda Shehu Islam yake cewa Musailamatul Kazzab hawala kaunahu sharikan lahu fil amri mahabata mashriqi. Duk Musailamatul Kazzab hawala kaunahu sharikan dukka ay bazarawa, sharikan lahu nan ma kai bazarawa, fil amri cikin al'amari, mahaba tsantsar ɗin nan ta fasaru, amma at-tamashduk wannan an ce sai da Shehu ma Sani Kafanga kai tambayi Shehu Ibrahim me at-tamashduk, saboda gausun zamanin ne. To saboda haka shi diwani a wata mahanga, kamar yadda yanzu muka hangi salatan da ya kawo, musamman na alaihi salatu lillahi salamu da waɗanda suke da makamanciyar haka, irin su salatun wata salimun da makamantansu. Idan an zo a mahanga ta salatan manzo Allah, wata nazariya ce mai zaman kanta. Idan ka zo a mahanga ta tsantsar sana'u, akwai wata fuska mai zaman kanta. In ka zo a ɓangaren balaga za ka yi kiwo, a ɓangaren nahawu za ka yi kiwo, a mandiki za ka yi kiwo, a sarfu za ka yi kiwo, a fannoni da ka duba diwani daga farkon zuwa ƙarshe za ka yi kiwo a cikin ilimin da kake da ƙwarewa a ciki. Wani lokaci ma sai ya ma yare da ilimin mutsalau, yana gaya ma sahihun sabitun mutawatirun, ka gani hadisi kenan ki kama, amma yana gaya ma manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wannan wato gadishi ɗin nan duhu kenan. Alaihi salatullahi fi kulli tarfatin, tsiran Allah da amincin Allah shi ƙara tabbata ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fi kulli tarfatin, cikin dukkanin kiftawar ido. Shehul Islami ya ce bihayal taqil a'da'u min hadarati badasha, albarkar salatin manzan Allah da wannan salatin da taslimi na manzan Allah na gagara, kuma da shi ne yaltiqil a'da'u min hadarati badasha, wanda suke makiya a halaran nan tawa yaltiqil badasha za su gamu da dankar Allah. Inna badasha rabbika la shadid ɗin nan, to wanda ya zama mai gaba ne ga wannan halara, to zai gamu da danka daga halarar Allah.
Alaihi ma'al alil kirami wa sahbihi, salatin da taslimin ya tabbata ga manzan Allah ma'al alil kirami, tare da alayen manzan Allah masu girma, wa sahbihi, da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama masu girma. Salatun minal maula, salati daga Allah, ta rushu biha, salatin wato ta dinga yin yayyafi, wato halarar Allah ta dinga yin yayyafin rahama, Rasha yayyafi, ta dinga yin yayyafi yayyafi. To za mu sake komawa wajen inshadi kafin mu karasa gwargwadon abin da ya sauka a cikin wannan takaitaccen lokaci namu. Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
محمد عبد الله غير مشبه به باشر من رام ذلك صفه.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
محمد عبد الله غير مشبه به باشر من رام ذلك صفه.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
وزيفت شفاعته باسم فاعل وليس باسم المصطفى غير عينه.
الله لا إله
وبلا أبواب منكر مدرسة سر لا يريم بكرسه.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
محمد شر حج بلا وسورة فهو العالم المعروف عين تنزهه.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
جمادات هذا الكون تدري محمدا كذا المسلم وآدم من بعد قربه.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
كان معروفا لدى كل آجل فما عرف المختار إلا بنفسه.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
إنا أتانا مرسلا ورحمة من الله مولى الخلق هازم بخلقه.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
Wannan kenan ci gaba da salatai da tasalimai da ake zaƙulowa cikin inda Shehu Islam ya ambaci salati taslimi, ya yi tawassali da su, ya faɗa falalarsu. Har yanzu muna cikin diwani na biyu dai wanda ake kiransa da kisirin sa'adati kuma dai sai da sadati. Lalle kuwa sinadarin arzikin dan an sauka salati a ciki, shi kuwa salati dama shine arzikin. Alaihi salatullahi summa salamuhu ma ala ali wal ashabi man amma aw khassa, wato harfu sadi kenan. Yace alaihi salatullahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga sayyidina Rasulullah ma al ali, kaga dai kuma mawa tare da alayen nan na manzon Allah, wal ashabi da sahabban nan na manzon Allah, man amma, wato wanda annabi ya ce gaba ɗayansu, alayen gaba ɗaya, ala Aliyu, ala Aqilu, ala Abbas, ala Hamza, ala Ja'far, man amma kenan. Aw khassa, ko wanda ya keɓance, wanda ya sa masa mayafi, ala Ali kenan, wato ali Ali bani Zahara kenan, ƴaƴan Sayyida Fadima. Man amma, wanda manzon Allah ya keɓance su na daban, aw khassa, ya gama gari da su gaba ɗaya, aw khassa, ko wanda annabi ya keɓance su, ko su sahabbai ɗin ma su ma akwai wato amma aw khassa a cikin su. Akwai umuman sahabban manzon Allah. Manzon Allah ya bar sahabbai a wani kauli 124,000 manzon Allah, sahabban manzon Allah. To amma a ciki zaka ji akwai al-khulafa'ul arba'a, sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru da sayyidina Usmanu da Sayyidina Aliyu.
Sannan a zo maka irin su ashabu bai'atir Ridwan, waɗanda Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka, su ma ɗabaka ce. Akwai ashabu badarin, ita ma ɗabaka ce, da makamantan ire-iren waɗannan. Da ɓangaren muhajiruna ɗabaka ce, akwai al'ansaru ɗabaka ce. Su kansu ansaru ɗin akwai zuwan farko wanda suka zo Makka don neman a taimake su akan Ausu, lokacin da Ausu da Khazaraju suke rigima a Madina. Ai akwai zuwan farko, akwai zuwa na biyu. To da makamanci ne man amma auka sali ala ayi hali. Akwai kuma waɗanda manzo Allah zai keɓance su, wannan ma'abocin sirri kaza ne, kamar irin su Huzaifa, kamar lokacin da zai saki faɗin bonanzar aljanna, o kashe tashi ya Rasulullahi a bani a sa ni a ciki, sai manzo Allah ce kana ciki. In wani ya tashi zai ci a bashi, sai sabaka biha ukashatu. To wannan yana daga cikin dai man amma au khassa. Shehu Ibrahim ya ci gaba da salati taslimi ga manzo Allah, alayhi salatullahi thumma salamuhu salatan biha min bahrihi nudrikul massa. Kalifa idan Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Irin gagarumin salatin nan, salatin ya kasance biha albarkacin salatin da shine nudrikul massa muke samun tsotsa, a nan muke kwankwada daga ina min baharihi, daga kogin manzan Allah, daga kogin manzan Allah. Huwal baharu, shi manzan Allah kogi ne, la sa'ila lahu. Min bahari nadrikul massa, ta nan muke sha. Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan turakina ila ma takhassasa. Wato an zo gida kenan. Wato kowa ya gani gida ya kashe ahu. Shi wannan salatin mun yi tawassuli da shi shekarun nan 30 ba kaɗan. Shi muke ta tawassuli da shi, Allah ya ɗaga, wato salatin ya ɗaga mu cikin wanda kake keɓancewa. Annabi ake wato ake wa salati, Shehu Ibrahim yake roƙo da salatin manzo Allah. Salatan salati ne turakina da za ta dinga cicciɓa mu. Cicciɓawa kullum muna fasara wa 'yan boko ma'aikatan gwamnati promotion za su gane cicciɓawa. Dan boko yana son promotion. Yaushe za a yi promotion ne? Ai tun da wannan gwamnatin ta hau bace promotion ba, ai ta yi a lokaci kaza ko za ta yi. To shi ɗan ma'aikacin gwamnati yana son ɗaga daraja. To musulmi mumini idan yana son promotion kullum a fadar Allah ya ci gaba da salatin manzon Allah. Nan ne za ka dinga samun promotion kuma na kullum, ba wai sai gwamnatin duniya ta sa hannu ba. In shi wannan promotion ne da gwamnatin Allah yake, ba cuwa-cuwa a ciki, ba magana wai albarkar ofis. Wata albarkar ofis cuwa-cuwa, to babu wannan hawadar Allah. Shi salatan salati ne turqina wacce take ɗaga mu ila ma ta hassasa, zuwa abin da ka keɓance, mu zama keɓantattu keɓantattu. Can ma a can gaba can cikin diwani na bakwai zai ce alayhi salatu lillahi summa salamu biha faqa qatabal bariyati lil baydu. Da wannan salatin ne ƴan ƙwayaye na suka fi matsayi fiye da kuduban halittun baya da suka wuce. Da wannan salatin biha faqa qatabal bariyati lil baydu, da darajar wannan salatin ƴan ƙananun ƙwayaye na wanda ba ƙyanƙyashe ba, to ya ɗan ɗaukan yaya wanda ya zama zakara kuma a cikinsu. To duka za ka gina da salati da salati, duk dai ta haddisi ne bi ni'matillah tukuna na farko. Sannan jan hankali ga al'umma manzan Allah kada su sakaci cikin yi wa manzan Allah salati da tasalimi. Hanya ce ture ka zaɓe mai kwai da kayi za ka samu. To wannan kenan. Salati na gaba, Shekul Islami ya shiga cikin harfin badi, harfin badi. Alayhi salatullahi thumma salamuhu biha atali fawqa alhajiji wa man arab. Wai ce tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Biha wallahi albarkacin salatin manzan Allah ɗin nan a atali nake ɗaukaka fawqa alhajiji, saman duk alhazai. Ka san dai da yake magana alhazai a dalilin aikin hajjin ai mu nan Najeriya ma mun ka same shi. A dalilin sarki Alhaji. To da wannan salati nake ɗaukaka saman alhazai wa man arab, da duk wanda ma ya bujuro a wani aikin alkhairi a dalilin salatin annabi, yanzu nan daraja ta sai tafi tasa a cikin ibadar. Mai yawan yi wa manzala salati, in kuka je kuka wata ibada da shi, Za ka yi ibada zai yi, amma shi ya fi ka sanin sirrin wannan ibada ɗin, ya fi ka samun lada a cikin ibada, saboda shi ɗan fadar manzan Allah ne. Kai dai a duniya dai ka san ƴan fada tun daga ta sarakuna da ta shugabannin ƙasashe. To salatu manzan Allah da shi yake shiga fadar manzan Allah. Alaihi salatullahi thumma salamuhu biha danasi min hubbi ahmada qadrihim. Wannan a nan ana nuna maka salatin annabi yana maganin zunubai. Ko ka yi istighfari ko baka yi ba, balantana mai dariƙa nawa yana yi istighfari. To shi salatin annabi yana maganin zunubai. Salatin biha tumha zunubul fata mahawa. Ai za mu zo wannan gurin kuma. Da salati ne ake shafe zunubin saurayi shafewa. To nan ce gaya ma alaihi salatu lillahi summa salamu, duk fa abin da kai Shehu Islami ya roƙa, ana roƙa ne in an yi wa manzo Allah salati, in an yi tawassuli biha da wannan salati da nasi, wato ruhiba da nasi aka wanke zunubai na min hubbi Ahmad, saboda ƙaunar manzan Allah, saboda ƙaunar manzan Allah. Shehu Ibrahim duk wanda ya duba littattafansa sai dai ba zai masa adalci ba, duk abin da ya samu zai ce ma manzan Allah, manzan Allah. To yaya za ka yadda da wanda shi bai ga littattafan ba ko bai san matafiyar ba? Ai kamata ya ka ji magana daga bakin mai ita. Shi ya ce duk abin da ya samu wa zalika min hubbi rasuli, daga ƙaunar manzan Allah ne. To idan wani ya zo ya ce ai suna cewa shehannansu zai samu sun fifita shehannan, suwa ya shehannan, suwa aka fifita bai da manzan Allah? Mu mun ga inda Shehu Ibrahim ya ce walau kuntu na alal lil amin la tammali muradi.
Na'am.
Ni ina ma takalmin annabi na zama. Wale ce yawmun kuntu turbata na alihi ma, kai kale ma takalmin ya ce ya ma fi, ya fi ni ina ma zama kurar takalmin annabi. Wale ti arakul amin na wajiri, ina ma ni aswakin annabi ne. To wanda ya ce yana so ya zama a burinsa ya zama kurar takalmin annabi, kurar takalmin annabi ai ta fi shi kenan.
Na'am.
Ta fi shi ne yake neman ina ma shine ita. To yaya takalmin, yaya kuma mai takalmin?
Allahu akbar.
Ina mutane suka kai kansu da za su karɓi shaida daga gurin maƙiyi? Ai ba a karɓi shaida daga gurin maƙiyi. Ko a gaban alƙali wani zai tsaya ya ma shaida ya ce ala gafarta malam, wannan da ya zo zai min shaida maƙiyina ne, mun nemi aure da shi, yarinya ta ce ba wanda take so allambur sai ni na aure ta, saboda haka zuwa ya min shaida. To alƙali zai sha nemo wani shaida, don wancan ba zai ba da shaida mai kyau ba. To ya za ka nemi ka ji maganar wai wane ya zama kaza daga bakin maƙiyinsa? Sai ka nemi masoyansa wanda su ga za su gaya ma littattafan da shi ya magana da bakinsa. To wannan kenan. Bi hada nasimin hubbi Ahmad qadruhim, da salatin annabi ake wanke min zanabaina saboda ƙaunata ga Ahmadu, manzan Allah kenan, shine Ahmadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alaihi salatullahi thumma salamuhu biha yartaqi min man kana min qablu faradu. Alaihi salatullahi thumma salamuhu biha yartaqi man kana min qablu faradu. To ga wata wannan da Shehu ya sani, ina iri na malalata ga gurinmu ko kuwa ina iri na malalata, ina iri na waɗanda ba mu da fasaha da yawa, ina iri na wanda ba ma gane karatu, ina iri na wanda an riga mu shiga harkar ta hidimar. To ga maganin sauri. Duk ga maganin sauri. Ya ce alaihi salatu lillahi wa salamu, tsiran Allah da amincin Allah sabbata ga manzan Allah. Biha wallahi da salatin annabi ne yarta'i man kana min qabl faradu, waɗanda da suka yi sakaci bisi abubuwa da yawa ba, an girme su abun an daɗe kafin su zo. To da ya shiga salatin annabi yanzu nan zaka ji ya wuce mutane. Da ya shiga karanta diwani suka ji wai ya akai ne, wai a ina yi karatun nan ne, wai su waye malaman ne, ya aka yi, ina ruwanka? Ai shehul islam ya gaya ma a can zai gaya ma a can gaba. Yana alayhi salatu lillahi summa salamu analu aqa allam yakun bi shar'i. Ni zan samu baiwan ma da ba sharadi. Wani sai ya sha rana, ya sha dare, ya sha kaza, ni zan samu baiwa albarkan manzo Allah ba sharadi. Kawai a saka mun bakin buhu in ɗebi iya ɗiba na. To haka ake samu a cikin lamarin manzo Allah. Shine bi har yi man kana min qablu farr, waɗanda suka yi sakaci a baya yaruntarsu ba su abubuwa da yawa ba.
Wani ya kai shekara 20 bai yi abubuwa da yawa ba a cikin addini, ko wasu kuma su an haife su a cikin abin, sun taso a cikin abin, tun suna ƙananu suke cikin abin. To kai da kai shekara 20 baka samu abin ba sai sannan ka samu, ko sai da ka kai shekara 30 ma sannan ka samu hanyar. To abin da za ka yi, kama salati da zalimi da yaban annabi, yanzu nan sai a yanke ma gosulo ka ganka a gaba. Haka abin yake, shine man kana min qablu farradu. Wannan abin ni na bayyana ne akan abin da na gani, ko kuwa yau akan abin da muka sani muke bayani. Wannan baitin da yawan yaban annabi ake sauri. Ai da yawa a baya mutane suna ɗaukan wanda ya yawaita yaban annabi ma kamar madiu madiu, wasu ba dan Allah suke faɗa ba, dan zolaya. To da wannan yaban Shehu Ibrahim ya wuce halitta, da wannan salatin da taslimin, da wani yana ganin shi ba zai ba, shi ba zai rera baki ya salatin annabi ba, ko ba zai zikirin Allah ba. To shine dai ya ci gaba da kawo salati da taslimi a cikin wannan kafiya ta ta'un. Alaihi salatullahi thumma salamuhu biha katani ma la yashabu fayubadu. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga sayyidina Rasulullah. Biha katani, da wannan salatin nake tattaro ma la yushabu, abin da ba a aibata shi, ayyuka mai kyau. Da wannan salatin Allah yake kaddarawa in ta yin aiki mai kyau, abin da ba a iya aibata shi, fa yubadu, ballantana a rubuza shi. Wato abin da shawar islam yake nufi a nan, wallahu alam, wato dan adam an gine shi da halaye munana, sai ya yi ƙoƙari ya yaƙi zuciyarsa. Na farko akwai hassada ga cikin ɗan adam, mugun ciwo ce. To Shehu Ibrahim sai yake gaya ma a nan, idan ka yawaita salatin annabi taslimi da yabo, za ka dinga aikata alhairi, ko maƙiyinka sai dai ya shiru, ko maƙiyinka ya duba ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, sai dai ya shiru. Allah ya muku arzikin da a fili nuruhu shamsun suwa min zi aman aw muta'ali. Shine da haka ta nima la shabu ko yubudu. Zan riƙe, zan tanaji abin da samu abin da ba a aibata shi, ballata na a rubuza shi. To a nan almajirai da shekar islam da sauran ma dukkan wani musulmi ya yi ƙoƙari ya tattalawa kansa aikin alhairin da maƙiyinsa ba zai ga bayansa ba, musamman kada cikin gida. Shekar islam ya wasu abayatu guda biyu, yana cewa wala tushmitul a'ada a yawman bi wahidin fa anta jamilun qadirun zul masaribi, ko cikin roƙon da yake, Allah kar ka sa maƙiyasi wa masoyina dariya ko da da rana ɗaya. To a nan ka yi ƙoƙari ɗin kai kuma iya ijtihadin ka na zahiri, kar ka faɗa cikin abin da za ka sa maƙiyanka su ma dariya. Kar ka je ka ɗauko shirme, kar ka je ka ɗauko tabargaza, kar ka je ka ɗauko baragada wanda daga ƙarshe za a zo a ce makiya su ne ma dariya. To addu'ar jagoranka ba ƙin karɓuwa ce ba, Allah ya karɓa, laifin daga gare ka ne. Kamar yin hadisin da yake cewa ibadi inna ma hiya a'malukum usiya lakum thumma uwaffikum iyyaha wa man wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsuhu. To idan ka saki hanya ta gaskiya, ka je ka ɗauko son rai aka yi ma dariya, to laifin daga gare ka ne ba daga sahibul faida ba, laifin daga gare ka ne ba daga Shehu Tijjani ba, laifin daga gare ka ne ba daga koyarwar manzon Allah ba. Shine ma la shawo koyi gudu. To mu yi ƙoƙari samari matasa mu kakkafa ayyukan alkhairi wanda dukkiyar maki, dukkiyayyar maki sai dai ransa ya taba shi. Ma la shawo koyi gudu yana da ma'anoni. Alayhi salatullahi thumma salamuhu biha asbiqu la kataba turran wa afrudu. Kaji inda ake sauri, eh kwankwat kenan. Tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata ga manzon Allah. Biha wallahi da diwanin nan da salatin manzon Allah nan da taslimi ya Shehu, asbiqul aqdaba kuduban na wuce su. Musabaka aka shirya ana 1 2 3 tun naci. Eh, haka yake yi. Eh, bi anil mujalli fi mahabbati kadhalika qadar hubbi fa huwa mubarizun la anil mujalli fi mahabbati ahmadi. Mai alƙalancin ba da nasarar tsere a hidimar annabi da tserewa ya yi hukunci ya ce na zo na ɗaya. La anil mujalli fi mahabbati ahmadi. Saboda haka yana cewa biha asbukul aqdaba, da wannan ne na rigayi bai ɗora gaba ɗaya wa afurdu kuma ne fintinkau, ne fintinkau.
Alayhi salatullahi thumma salamuhu salatan turabbi sami'ina wa tunshidu. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Salatan, wani irin gagarumin salati kasancewarsa wanda zai zama turabbi sami'ina, mai ji ma sai an masa tarbiyya, wanda zai zauna kurin ya ji diwani ko a kusa ko a nesa, za a tarbiyyantar da ruhinsa. Shine turabbi sami'ina, tana tarbiyyantar da masu ji. To ya mai karantawa kuma da ji? Shi yasa ai akwai daga cikin gaggan shi mu bayan kayi ala zakaru tarbiyya, babban abin da za su miƙa ma kuma sai su baka diwani, su ce kai ce kai ta maimaita shi. An ce shan mala a ciku ne. Bayan ka gama a zakaru tarbiyya sai miƙa ma kuma diwani, domin sairin ka yana ciki kuma. Da ya ce alaihi salatu wa salam wa za sayru qalbi, haka shi Ibrahim wa za sayru qalbi a can cikin diwani na 8 cikin sayrul qalbi, sai da ya baka wannan amsar ai. Shi yasa rashin binciken mu ko rashin fahimtar mu ko rashin aiki da abin da ya faɗa din, shi yasa muke dibi-dibi. Kaga tafiya ta ɗauko kamar da kyau sai ta zo ta lalace. Allah ya raba mu da da'awa da ifshan sirri. Yawan maimaitawar shi zai sa sairi. Wa za sairu qalbi, ya ce wannan diwanin da kuke gani shine sairin kalbi na, shine sairi na. Wani ba Allah yana tambaya ta shekara da shekaru, wani kai ba mu san sairin ka ba, gashi abubuwa muna ta gani ya sairin ka. Nace a wa za sairu kalbi, ta cikin inda baba ya biyo, ta cikin inda baba ya biyo, ta nan muka biyo. Wa za sairu kalbi wa hawa mahabu aqai, kuma shine tsantsar kyautar da nai. Ai har guri yana cewa alaihi salatu wa musamman salamu aqai li ashabi kaza rufukati shamil. Idan ka ce wace kyauta shagar salam ya kama ce salatin annabi salimi da yaban annabi. Aqai li ashabi kaza rufukati shamil, masu raka ni gaba ɗaya. Yana wa inna madihil lil amin dariqatun li idraki faidin, yaban da nake wa manzon Allah hanya ce fil dan riskar wata faila fil, ba wai al-tariqatu Tijaniya da ka sani ba, kuma ba alfaida wanda ka sani ba, a tariqatun ya kata munakara sabuwa, sabuwar hanya ce shortcut dandanan li idraki faidin, dan riskar wata faida kuma sabuwa fil. Wanda ya fi ka yawan maimaita diwani zai fi ka jazabi, zai fi ka jazabi. Li idraki faidin dunahu kullu sabiqi. Ga yan uwa wannan, dunahu kullu sabiqi. To ka ji dai, wato turabbi sami'ina tana tarbiyyantar da masu ji wa tunshidu, ta sa su nishadi kuma. Sannan a ƙarshe a wannan baiti na Harun alayhi salatu wa salamu ma al-ali wa sahbil lazina, da alaye da sabon manzon Allah da kaduku bidu an yi burin matsayinsu, sahabbai sun samu duk abin da za su samu na rabo. Shi yasa Shehu Tijjani Abul Abbas ya ce aikin mu ba zai kai aikin sahabbai ba, mu ƴar tururuwa ce gurguwa, su ko sahabbai tsuntsayen kwankwat ne, burin su ake yi su sahabbai. To yan uwa, lokaci ya kalle mu ƙwarai da gaske, dole mu tsaya a nan. Dangane da masu kallon mu yanzu a shafin sadarwa na Facebook Shura TV da M Aminu Mai Diwani TV ko Faila TV, ko masu kallon mu ta YouTube Amina A Faira, ko kuma wato wanda suke ji ta muryoyin WhatsApp da sauransu. Wanda ya ji yana da buƙatar tambaya ko shawara ko gyara mana, muna da buƙata ta ba ma kan lambar waya 07036232721. Allahumma salli
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.